Matar bata san ɗan da ta haifa ya zama attajiri ba. Kullum tana saida fanke a wani kamfani da ke kusa da kamfanin ɗan nata. Wata rana yaron nata ya zo gurin domin ya siya fanke. Yana siyan fanken kan titin ne saboda yana fata wata rana ya haɗu da mahaifiyar shi. Bayan da ya siya fanken ne ya nemi wuri ya zauna ya fara ci. Amma abun mamaki, sai ya ji taste ɗin wannan fanken iri ɗaya da wanda maman shi take mishi a lokacin yana ƙarami. Kallon fanken yayi domin yana so ya tabbatar da lallai haka ɗin ne abin da yake ji. Tunani ya fara yi lokacin yana ƙarami. Wata rana yana cin fanken, ya buƙaci maman shi da ta sake yi mishi irin fanken da yake ci. Bayan da maman shi ta tashi ta tafi da nufin yi mishi fanken da ya buƙata ne, wasu mutane suka zo ta bayan yaron suka yi kidnapping ɗin shi. Yanzu tsawon shekara 20 kenan da faruwar wannan al'amarin. A duk tsawon wa'innan shekarun, kullum mahaifin shi yana yawo akan keke da sticker cigiyan wannan ɗan nashi. Yana tsaka da tuƙa keken nashi ne ya hango wata mota ta nufo shi. A ƙoƙarin shi na son kauce ma motar ne, cikin tsautsayi ƙarfen keken shi ya karci wata mota da ke fake a gefen titin. Da sauri ya faka keken nashi, a kuma daidai lokacin ne mai motan ya buɗe ya fito daga ciki. Wannan wata hikima ce ta Ubangiji na son haɗa mahaifi da ɗan shi tsawon shekara 20 suna neman junan su. Mutane ne suka fara tururuwa don ganin me zai faru a gurin. Da sauri tsohon ya taho haɗi da sa hannun rigan shi ya fara ƙoƙarin goge karcewan da motan ta yi. Ganin karcewan ta ƙi goguwa ne hakan ya sa ya fara ba ma mutumin haƙuri, kana ya ciro duk kuɗaɗen da yake da su ya ce don Allah ya karɓa ya je ya gyara motar shi da su. Amsa suka ba tsohon da cewa ai wannan kuɗin ba zai gyara motar ba. Haƙuri ya ci gaba da ba yaron, inda yake cewa wannan kuɗin su kaɗai ne yake da su. Yaron ya ce ba zai iya ɗauka asara ba, dole ne ya rama hakan. Nufar motar shi ya yi haɗi da buɗe bayanta ya ɗauko wani ƙaton baƙin ƙarfe. A take tsohon ya razana. Nufo shi ya yi da wannan sandar ƙarfen, inda tsohon ya fara ja da baya, amma yaron ya ci gaba da nufo inda yake. Ɗaga ƙarfen yayi da nufin buga mishi, amma abin mamaki sai ya buga ƙarfen akan kwalin da tsohon ke amfani da shi don yin delivery ɗin kaya a keken nashi. Ya ce, "Ka lalata min motata, ni ma na lalata maka motarka. Yanzu kaga shi kenan, ka bar kuɗinka, ni bana buƙatar su." Ganin tsohon ya tafi ne yasa PA ɗin shi ta tambaye shi, "Me yasa ka ɗauka wannan ƙaramin matakin?" Amsa ya bata da cewa shi tsohon yana cigiyar ɗan shi ne, ni ma kuma ina cigiyar nawa iyayen ne, don haka dukan mu ba ma fatan wani abu da zai daƙile mu akan wannan buri namu. Bayan da wannan al'amarin ya faru ne ya nufo inda tsohuwar nan take saida fanke. Ya kasance kullum sai ya je gurin da ake saida fanke a bakin titi, inda ya zo wucewa ya gani, yana fatan ko hakan zai sa wata rana ya haɗu da mahaifiyar shi. Yau ma dai kamar kullum wani wurin saida fanke ya hango, hakan ya sa ya nufo wajen. Ganin yadda suka tsara fanken nasu a tsaftace, hakan ya yi matuƙar bashi sha'awa. Ya yi mamaki da ya ji suna saida fanken akan ₦4,000 kacal. Yarinyar ta gaya mishi tsohuwar tana saida fanken ne ba don saboda ta yi kuɗi ba, sai don cigiyar wannan ɗan nata da ya ɓata a daidai wajen shekara 20 da suka wuce baya. 100,000 ya ciro daga aljihun shi haɗi da miƙa ma yarinyar, ya ce a bashi fanke, sauran canjin su sa a cikin tallafin cigiyar wannan yaron. A kuma daidai lokacin ne wasu ɓata garin samari suka iso gurin. Dama a kullum sukan zo gurin domin su tada ma wannan tsohuwar da yarinyar hankali. Suna yin hakan ne domin tursasa tsohuwar akan ta basu wannan gurin da take sana'a da shi. Ya ɗauka fanke ɗaya ya ci, kana daga bisani ya zubar da sauran a ƙasa. Sauran abokan nashi da suka zo gurin tare ne yasa suka je suka kori duk wani kwastoma da ya zo wurin domin siyan fanke. Ɗaga teburin ya gaba ɗaya ya kifar da shi, a take duka fanken da suka jera ya zube a ƙasa. Kana ya ce, "Na sani wannan tsohuwar dole za ta mutu, amma wa ya sani yaushe ne za ta mutu, yau ne ko gobe? Saboda haka idan ba kwa son wata matsala, to dole ne ku amince da buƙatata. Kawai saboda ɗanki ya ɓata a daidai wannan wajen shine zaki maida wajen wurin sana'a?" Haƙuri ta fara bashi da cewa tana so ta zauna a wannan gurin ne ta riƙa sana'ar sai da fanke, saboda tana sa ran wata rana ɗanta zai zo ya same ta a daidai wajen. Da sauri yaron ya ɗago kai cike da mamakin jin wannan maganar tasu. A kuma daidai lokacin ne ya kai fanken bakin shi ya tauna. Tabbas ɗanɗanon fanken ya yi kama da irin wanda maman shi take mishi a lokacin yana ƙarami. Da sauri ya duba bayan takeaway ɗin fanken. Tabbas yaron ta take cigiya wanda ya ɓata tsawon shekaru, shi ma kuma mahaifiyar shi yake cigiya. Da sauri ya miƙe. Kama hannun ɗaya daga cikin ɓata garin ta yi da nufin ta bashi haƙuri, amma sai ta ji wani zane a hannun shi. Da sauri ta ce, "Wannan ai ɗana ne." Ya ce, "Wace irin maganar banza ce kike yi haka?" Ta ce, "Ƙwarai, tabbas wannan zanen ni na yi shi a hannun ɗana." Cike da fusata, yana ganin kamar za ta raina mishi hankali, ya sa ya hankaɗe ta, a take ta faɗi a wajen. Ya ce, "Kina Hauka ne? Ni ɗin ne zaki kalla ki ce ɗanki? To ɗan yatsan ƙafar mahaifiyata ma ya fi ki daraja. Saboda ina so ki bani wannan rumfar da kike kasuwanci da shi, shine zaki fito da salon yaudara ki ce ni ɗin ɗanki ne? Da sauri tsohuwar ta ce, ba salon yaudara ba ne, tabbas kai ɗin ɗana ne. Fusata ya da maganar ta, hakan ya sa ya ce, da alama matar nan ta haukace, bari in koya miki hankali. Ɗaga ƙafa ya da niyyar taka ta, da sauri ɗan uwan shi ya dakatar da shi haɗi da jan shi gefe ya mai raɗa a kunne. Lallaɓa shi yayi akan ya je ya aikata abin da ya gaya mai a kunne. Komawa yayi gurin tsohuwar haɗi da cewa, kin tabbatar ni ɗin ɗanki ne? Ta ce, eh, ƙwarai da gaske na tabbatar kai ɗana ne. Ya ce, to tunda kin tabbatar ni ɗin ɗanki ne. Ya ce, to ina so ki ɗauko min takardun duk wata kadara da kika mallaka, ciki kuwa har da wannan wajen da kike sana'a a cikin shi. Da sauri ta ce, eh, na ji, na amince, zan ɗauko maka. Yarinyar ta ce, me kike faɗi ne haka kaka? Ta ce ma yarinyar ta je ta ɗauko takardun duk wata kadara nasu. Yarinyar ta ce mata, tabbas wannan ba ɗanki ba ne, kwata-kwata bai yi kama da ɗanki ba a lokacin da yake ƙarami. Kawai yana so ya miki wayo ne domin ya ƙwace miki duk wata dukiya taki. Kasancewar tsohuwar ba ta gani sannan kuma tana farin cikin ganin ɗan nata, don haka bata kawo hakan a ranta ba, ta ce ma yarinyar, maza ki je ki ɗauko wa'innan takardun ki bashi. Kallon shi ta haɗi da cewa, tun bayan ɓacewar ɗanta kullum cikin kuka take safe da dare, har sai da hakan yayi sanadin makancewarta. Baka cancanci kasancewa ɗanta ba. Amsa ya bata da cewa wannan ba matsalar ki bace, haɗi da riƙe tsohuwar ya ce, mama, kawai wannan bata ji daɗin dawowa ta ba ne ba, tana so ne in kin mutu ita sai ta gaji dukiyarki. Yarinyar ta yi iya bakin ƙoƙarinta don ta fahimtar da tsohon, amma haka yaron nan yayi ta yaudarar tsohuwan da kalamai, inda yake cewa tabbas shine ɗanta, ta yarda da shi, ta ɗauko wa'innan takardu ta bashi. Amincewa ta yi da maganar shi haɗi da ba ma yarinyar umarni akan maza ta je ta ɗauko wa'innan takardun ta kawo mishi. Babu yadda ta iya, dole tana ji tana gani ta bi umarnin wannan tsohuwar, a bisa tursasawa ta tafi domin ta ɗauko takardun. Kallon ɗan uwan shi yayi suna jin daɗi, da alama shirin da suka yi yana tafiya daidai. A daidai lokacin ne kuma yarinyar ta dawo ɗauke da takardun ta miƙa ma tsohuwar. Hannu ya kawo da nufin ƙwacewa, suka fara kokawa, yana ja tana ja, daga ƙarshe ya nasarar fusgewa daga hannunta. Bayan da ya ƙwace takardun ne ya fara buɗe su yana jin daɗi. Cike da takaici yarinyar ta ce mishi, kar ka ga ka ƙwace wa'innan takardun kana jin daɗi, kana ganin kamar ka yi nasara, ka jira ka ga abin da zai biyo baya. Ya ce mata, menene zai biyo baya? Ta ce, zan kira 'yan sanda ne yanzun nan. Da sauri tsohuwar ta ce, a'a, bata buƙatar haka. Yaron ya kalli tsohuwar ya ce mata, in na fahimta daidai, da alama wannan yarinyar ba ke ce kika haife ta ba ko? Amsa ta bashi da cewa, eh, ba ita ce ta haife ta ba. Iyayenta sun yi hatsari sun mutu tun tana ƙarama, hakan yasa suka ɗauko ta suka rene ta. Yanzu kuma da ta girma ita ce take kula da su. A lokacin kuna yara kuna matuƙar son juna. Bayan da ya gama jin bayanin tsohuwar ne ya ce, ta kula min da ku na tsawon shekaru da bana nan, yanzu tunda na dawo ni ne zan ci gaba da kula da ku, saboda haka ina matuƙar godiya a gare ta. Tabbas ita ɗin tana da matuƙar muhimmanci a cikin ahalinmu, kuma bai kamata wannan alherin da ta mana ya tafi a banza ba. Yana dariyar ƙeta ya riƙe tsohuwar haɗi da cewa, me zai hana ki aura min ita? Tabbas tsohuwar ta ji daɗin duka maganganun shi, kuma da alama ta yi na'am da buƙatar shi na son auren yarinyar. Lallaɓa tsohuwar ya ci gaba da yi da bata baki a take.